Good afternoon. Today, the people of Israel are under attack, orchestrated by a terrorist organization, Hamas. In this moment of tragedy, I want to say to
Sojin Isra'ila sun ce sun karɓe iko da yankin kudancin ƙasar da mayaƙan Falasɗinawa suka kai wa hare-hare. Sai dai kuma sun ce ba za a rasa burbushin mayaka a wurin ba. Akalla Isra'ilawa 700 ne suka mutu tun bayan ƙaddamar da harin da Hamas ta yi a ranar Asabar, ciki kuwa har da Amurkawa tara, yayin da Birtaniya ta ce sama da 'yan ƙasar ta 10 ne suka mutu ko kuma suka ɓata.
People don't know what's going to happen next. They're nervous.
Sai dai wakilar BBC cewa take mutane a nan ba su san abin da zai faru ba, kowa a tsorace yake, ana cikin rudani. Sun kuma ga yadda mayaƙan Hamas suka tsallake shingen da ke tsakaninsu. Shi ma ministan wato ministan tsaron Isra'ila Yoav Gallant ya ce za a tsaurara tsaro a Gaza, ba shiga ba fita, ta yadda babu hanyar shigar da kayan abinci da kuma mai a yankin. Jami'an lafiya a Falasɗinu sun ce akalla mutane 15 ne aka kashe a harin da Isra'ila ta kai sansanin 'yan gudun hijira da ke Jabaliya da ke zirin Gaza. Sannan kuma waɗanda aka kashe a tashin hankalin a kwanakin nan sun kai 570. Isra'ilar dai ta ce a daren jiya ta kai hare-hare ta sama wurare 500 da Hamas ke iko da su. Wakilin BBC kuma Rushdi Abu Alouf da ke Gazan ya yi ƙarin bayani.
It was a huge explosion with a black smoke and dust on
Abu Alouf kenan yake cewa gagarumin hari ne inda bakin hayaki ya turnuƙe sararin samaniya da ƙura, kuma daga inda muke muna iya jin warin ababen fashewa. Hamas dai na cike da wato Hamas din na cike da riƙe ƙoƙarin kare zirin Gaza. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sama da mutane 150,000 ne suka rasa mahallansu a Gazar. Hamas kuma ta ci gaba da kai hare-hare zuwa birnin Kudus da filin jirgin sama na Ben Gurion da kuma wanda ke kusa da Tel Aviv da kuma Ashkelon. Rahotanni na cewa masu shiga tsakani na Qatar sun fara tattauna da jami'an Hamas domin sasanta yadda za a sako Isra'ilawa mata da yara da mayaƙan suka garkuwa da su a Gaza. Wasu rahotanni na hasashen cewa za a yi musayar wato fursunonin ne da Falasɗinawa mata da yara su 36 wanda Isra'ilar ita ma take tsare da su. Wata majiya da ta san batun tattaunawar ta ce ana yi ne ƙarƙashin jagorancin Amurka. Firaministan Falasɗinu Muhammad wato Muhammad Shtayyeh ya ce an kai Hamas bango, shi yasa ta ɗauki wannan mataki.
هذه الأحداث وما يترتب عليها هي نتاج سياسة الحكومة.
Ya ce manufofin gwamnatin Isra'ila su ne suka haddasa halin da ake ciki a yanzu, a yadda ake aikata kisan gilla da kai hare-hare wurare masu tsarki da kuma mahallanmu. Shi ma mai magana da yawun ƙungiyar Hamas Ismail Haniya ya ce harin da Isra'ila ta kai Gaza sun hallaka huɗu daga cikin waɗanda suke tsare da su. To masu sauraro, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban hukumar 'yan gudun hijira na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce hukumar na fuskantar mawuyacin lokaci da ba a taɓa gani ba a tarihi. Filippo Grandi ya shaida taron wato Majalisar Ɗinkin Duniya da ke gudana a Geneva cewa ana ci gaba da samun rarrabuwar kawuna a duniya a daidai lokacin da miliyoyin mutane ke rasa matsugunansu. Mr. Grandi ɗin ya yi gargaɗin ƙungiyoyin agaji na gab da faɗa tsaka mai wuya sakamakon rashin kuɗaɗe. A ƙarshe dai ya ce an samu giɓin dala miliyan 650 a wannan shekarar da ke gab da ƙarewa, ba kuma a san abin da zai faru ba a shekara mai zuwa. Kafar yaɗa labaran China ta ce an kama sama da mutane 700 da ake zargi da damfara ta intanet a Myanmar inda aka maida su Sin. Su ne dai adadi na baya-bayan nan da aka taso ƙeyarsu zuwa gida ƙoƙarin da Beijing ke yi na yaƙi da damfarar intanet da ake yi a yankunan da 'yan tawaye ke iko da su a Myanmar. Kaman ya haɗa da 'yan China da ke damfarar 'yan uwansu da ke gida, kuma kawo yanzu an kama sama da mutane 2,000 tare da miƙa su ga jami'an tsaro. Wasu hotuna da aka wallafa a yau ɗin nan sun nuna mutanen sun yi layi hannayensu da ankwa a iyakar ƙasashen biyu. A baya-bayan nan dai an samu ƙaruwar damfara ta intanet, kama daga batun soyayyar boge da zuba jari da kuma hada-hadar kuɗin kiripto a China da Myanmar. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
A gaida Badriyya Tijjani Kalarawi da ta karanto mana labaran duniya. Yanzu kuma sai rahotannin da shirin yake ɗauke da su. To kamar da yadda wasu ku suka ji a cikin labaran duniya, sojojin Isra'ila sun ce sun sake ƙwace ikon yankunan kudancin ƙasar inda ƙungiyar Hamas ta ƙaddamar da hare-hare.
Yayin da aka shiga kwana 3 da ƙaddamar da gagarumin hare-haren na Hamas a Isra'ila, sojoji sun ce za su kare shingayen da ƙungiyar Hamas ɗin ka iya tsallakawa domin shiga Isra'ilar. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Ministan tsaron Isra'ila Yoav Gallant ya ce ya bayar da umarnin yin cikakkiyar ƙawanya wa zirin Gaza. Kalaman nasa na zuwa ne a yayin da mayaƙan ƙungiyar Hamas ke ci gaba da harba makamai masu linzami cikin Isra'ila da ke fadawa kan birnin Kudus da babban filin saukar jiragen sama na Ben Gurion a kusa da birnin Tel Aviv da kuma birnin Ashkelon mai tashar jiragen ruwa. Mr. Gallant ya kuma bayyana cewa birnin Gaza ba zai samu hasken wutar lantarki da abinci da man fetur ba a wani martani kan hare-haren ƙungiyar ta Hamas akan Isra'ila.
אנחנו מטילים מצור מוחלט על העיר עזה.
Ya ce za mu yi wa ɗaukacin birnin Gaza ƙawanya, babu maganar wutar lantarki, babu abinci, babu ruwan sha, kana babu man fetur ko kuma gas. Mun katse hanyoyinsu duka. Muna faɗa ne da dabbobi kuma muna ɗaukar mataki a bisa yadda ya dace.
ואנחנו נוהגים בהתאם.
Ma'aikatan kiwon lafiya a birnin Gaza sun bayyana rahoton mutuwar ɗaruruwan mutane tun ma kafin lugudan wutar tsakar dare na Isra'ila. Babban darakta a ma'aikatar lafiya ta birnin na Gaza, kana kuma likita Medad Abbas ya shaidawa BBC cewa tsarin kiwon lafiya na gab da taɓarɓarewa. Ya ce ba mu da wutar lantarki, babu tsaftataccen ruwan sha, don haka asibitoci yanzu sun dogara ne kacokan akan injinan janareta. Man fetur kalilan ne muke da shi wanda zai kai mu kwanaki kaɗan. Asibitocinmu na ɗaukar gadaje 2,000 ne, duka asibitocin Falasɗinu. Adadin yawan waɗanda suka samu raunuka ya wuce 2,000, kuma wannan adadi ƙaruwa yake. Cikin kowane minti ɗaya ana samun ƙaruwar waɗanda suka samu raunuka, kana mutane na ƙara mutuwa. A halin da ake ciki, jami'an rundunar sojin Isra'ila sun ce jiragen yaƙi da jirage masu saukar angulu da na artillery sun kai farmaki akan wurare 500 da tsakar dare a Gaza. Yahudawa fiye da 700 ne suka hallaka a yayin da aka yi garkuwa da gwammai. Jiniyar gargaɗi game da harin makamin roka na ta bugawa a faɗin birnin Kudus a safiyar Litinin. Kwanaki 2 bayan harin bazata na ƙungiyar Hamas ta Falasɗinawa ne, rundunar sojin Isra'ila ta ce har yanzu kan iyakarta da Gaza bai samu cikakkiyar kariya ba, ta kuma ƙara da cewa ta yi amanna ƙarin wasu mayaƙan Falasɗinawan sun samu nasarar tsallakawa shingen tare da kutsawa cikin Isra'ila da tsakar dare, a yayin da rahotanni ke cewa an gano wasu hanyoyin ƙarƙashin ƙasa. A baya dai rundunar sojin Isra'ila ta ce ana ci gaba da ɗauki ba daɗi da mayaƙan Hamas a wurare bakwai ko takwas daban-daban a yankin kudancin Isra'ila.
To a gaida Bilkisu Babangida. To har ila yau dai kan batun hare-haren da ƙungiyar Hamas ɗin ta ƙaddamar a Isra'ilar. Ƙasar Iran ta ce bata da hannu ta kowace fuska game da harin. Haka kuma sakataren Amurka Antony Blinken ya ce Amurka bata samu wata shaida da ke nuna kai tsaye akwai hannun ƙasar Iran ɗin a ciki wajen kai harin ba. Ga fassarar rahoton wakilin BBC a Gabas ta Tsakiya Sebastian Usher.
Tallafin soji da na kuɗi da Iran ke baiwa Hamas shine yasa ake zargin cewa ta taka rawa a harin da aka kai. Da dama na zargin cewa Iran ta ba da haɗin kai kafin Hamas ta ƙaddamar da harin. Jaridar Wall Street Journal ta ambato waɗansu manyan jami'an ƙungiyar Hamas da na Hezbollah na cewa sun yanke shawarar kai wannan hari ne bayan taron da suka yi a Beirut a ranar Litinin da ta gabata. Jami'an Amurka sun ce idan har ma akwai hannun Iran a wannan hari, to manufar Iran a ciki ita ce kada alaƙa tsakanin Isra'ila da Saudiya ta kyautatu. Idan har wannan zargi da ake yi ya ci gaba da ƙarfi, to hakan zai iya ƙara faɗaɗa yaƙi da ke tsakanin Isra'ila da Hamas, ya kuma iya mamaye yankin baki ɗaya.
To a gaida Buhari Muhammad Fage da fassarar rahoton Sebastian Usher, wakilin BBC a Gabas ta Tsakiya. To rahotanni daga jamhuriyar cewa ɗan rajin kare haƙƙin ƙabilar Yarabawa Sunday Adeyemo, wanda aka fi sani da Sunday Igboho, ya samu 'yancinsa bayan shafe kusan tsawon shekaru 2 yana tsare a hannun gwamnatin jamhuriyar Benin. Ta tsare Igboho bisa laifin shiga ƙasar da fasfot na jabu kan hanyar sata zuwa ƙasar Jamus. Wakilinmu na Legas Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoton.
Yanzu haka dai Sunday Igboho ɗan Najeriya, bayan samun 'yancinsa a makwabciyar ƙasar Benin inda ake tsare da shi, ya kama hanyar sata zuwa Jamus domin haɗuwa da iyalansa. A cewar shugaban ƙungiyar Yarbawa Farfesa Banji Akintoye, sakin Sunday Igboho ya zo ne 'yan sa'o'i kaɗan da suka gabata.
Sunday Igboho ya yi godiya ga shugabannin Yarbawa game da rawar da suka taka domin sakinsa, sai dai ya sake jaddada manufarsa kan tabbatar da 'yan kabilarsa ta Yarbawa da su haɗa kai domin tabbatar da ɗaukaka ƙasar Yarbawa da kuma ƙwato 'yancinsu.
I will not forget to appreciate former President Olusegun Obasanjo, Baba Ayo Adebanjo for their roles, even though only God gives freedom. Let me use this opportunity to say thanks to all religion leaders.
Ba zan manta da jinjina wa tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo da Farfesa Wole Soyinka da Ayo Adebanjo ba, bisa rawar da suka taka, duk da cewa Allah ne kaɗai ke iya ba da 'yanci. Bari in bayyana godiyata ga limaman addinan Musulunci da na Kirista da kuma na mabiya addinin gargajiya bisa goyon bayan da suke bayarwa.
We need more of your support to deliver our land.
Idan dai ana iya tunawa, an kama Igboho ne a ranar a filin jirgin saman Cotonou, birnin jamhuriyar Benin, a kan hanyar sata zuwa Jamus. Ya tsere daga Najeriya ne bayan wani samame da jami'an tsaro na farin kaya DSS suka kai a gidansa da ke a unguwar Soka ta Ibada, babban birnin jihar Oyo, inda ta zarge shi da tara makamai. Igboho da magoya bayansa sun yi ƙaurin suna game da korar Fulani daga ƙasar Yarbawa bisa zargin su da fashi da makami da garkuwa da mutane da kuma fyaɗe, wani zargi da suka sha musantawa. Najeriya da kamar da rahotanni suka nuna, addini da kabilanci na tasiri cikin harkokin tafiyar da mulkin ƙasar da kuma al'ummominsu, wanda kuma ake cewa sun zama kamin cimma mafi yawa daga burin masu fafutukar kare muradun addinansu ko kuma kabilunsu. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To daga jamhuriyar Benin bari mu je Najeriya, inda ake ci gaba da kiraye-kiraye na neman a kawo ƙarshen biyan albashi kashi 2 ga tsaffin gwamnoni da ke riƙe da.